بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 28 ga watan ainihin Almuharram, hijira na da shekara 1421, wanda ya daidai da 2 ga watan ainihin ne shekara ta 2000. A jiya ainihin mun tuntuɓen harshe mun sanar da cewa daren 29, a ƙashin gaskiya a yau ne ma ake daren 28. Wannan shine ingantaccen lissafi insha Allahu ta'ala. Muna karatun littafin As-Sarimul Battar fi Tasaddi li Saharatil Ashrar na Ash-Shaykh Al-Allama Wahid Abdulsalam Bali, malamin aljanu da mutane. Malamin ya ce: wa tahta ta'sirat al-khitab al-warida min anha'in muta'addida. Muna cikin muqaddimar sabon bugu na wannan littafi wadda ya mata laƙabi da cewa ita ce muqaddima ta bugu na 10 na wannan littafi. Ƙarƙashin ainihin wato muqaddimar shimfiɗa ta 10 ta bugun wannan littafi, a inda ainihin malamin ya bayanai dangane da ainihin wato cewa yayin da littafin Wiqayatul Insani ya fito, sai kuma aka yi ta neman da cewa ya cika alkawarin da ya akan cewa zai fitar da littafin As-Sarimul Battar. Da shi ne ya ce wa tahta ta'siratul khitabat al-warida min anha'in muta'addida, a ƙarƙashin ta'asiri na waɗancan wasiƙu da suka yi ta zuwa gare shi daga ainihin ɓangarori da dama na duniya, wa ilha'i durin nashari an-nashri, da kuma naci da ainihin gidajen buga littattafai suka yi akan lallai a ga cewa an fito da wannan littafi. Iktafatu juz'an min al-waqti, sai na yanki wani ɗan ɓangare kaɗan na ainihin lokaci. Shine a ƙasa yake shine nazaltu Makka, wato yayin da na sauka ƙasar Makka, sharrafa Allah, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata ɗaukaka. Fi hajji ama 408 wa alif hijriya, a shekara ta, wato a aikin hajji na shekara ta 1408. فقيض الله لي من أهل مكة الأخ عمر بن عابد المطرفي، حيث أعارني مكتبته الخاصة طوال العطلة الصيفية، فجزاه الله عني خيرا. Yace a yayin da Allah maɗaukakin sarki ya haɗa ni da wani ɗan uwa daga cikin mutanen Makka mai suna Umar ɗan Abid al-Mutarrafi, a yayin da ya ara mini ainihin wato labirarin shi, ɗakin karatun shi na musamman tsawon wannan hutu na lokacin hunturu da nayi, Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Yace to a ɗan wannan lokacin ne sai yanki lokaci, fakatabtu fihi hadha alkitab, shine sai na rubuta wannan littafi, wa ikhtasartuhu jiddan, kuma na takaita littafin takaitawa matuƙa ƙwarai da gaske. Wa ja'altuhu kal anasiri lil mawadi', sai na sanya ainihin shi wannan littafi sai zama kamar topics ne, wato kamar kawunan darussa ne kawai na matsalolin da ake son tattaunawa, wato matsalolin sama sama ya biya tattauna su kawai. Wa kal usuli lil far'i, kuma sai zama kawai wannan littafin kamar ainihin wani tushe ne na wani ainihin wato reshe wanda yake mai faɗi. Walam astajiz li nafsi an aqtati'a min waqti bal min waqti tullabi akthara min zalika. Yace sai dai ban yi wa kaina ainihin wato sakacin in yanki lokaci daga cikin lokutan harkokina ba, sai dai daga cikin lokutan da na baiwa ɗalibai wajen karantar da su shine lokaci mafi yawa da na fi ɗiba. فجاء هذا الكتاب الذي يجزئ منه 30,000 نسخة في الأشهر الأولى. Yace to sakamakon wannan ɗan lokaci da na bayar shine wannan littafi ka gan shi ya zo, wanda ainihin aka rarraba shi a cikin bugu 3,000, wato an buga kwafi 3,000 a cikin watannin farko na fara buga littafin. Wa zanantu annani bizalika qad addaitu wajiban, sai na tsammaci cewa haka da nayi to na yi abin da yake ainihin wajibi a kaina. Wa nashartu ilman, kuma ina ganin cewa na yada ilimin da yake wajibi a kaina da in yada. Walakinnani fuji'tu bi rasail kathira min Misra wa Saudiya wa duwal al-Khalij wa bilad ash-Sham wa Libya wa Tunis wal Jazair wal Maghrib wa ghayriha min bilad al-Islam tahmilu fi tayyatiha shakwa marra. Yace sai dai kuma sai ainihin wato na samu mufaja'a, aka yi ta afko da
Ga wasiƙa, wannan ta afko, wannan ta afko, wasiƙu masu yawa suka yi ta zuwa gare ni daga ƙasar Masar da Saudiya da kuma
daulolin yankin tekun Fashi,
da ainihin wasu garuruwa a cikin ƙasar Sham wato Syria, da ƙasar Libya, da ƙasar Tunisia, da kuma Jazair wato Algeria, wal Maghrib, da kuma ƙasar Maghrib shine Morocco, wa ghairiha min biladil Islam, da waɗansu
garuruwa daban ma daga cikin garuruwan musulunci.
Tahmilu fi tayyatiha shakwa. Waɗannan wasiƙu da aka yi ta aiko mini, sai na ga suna ɗauke da koke-koke murra, koke-koken masu ɗaci, koke-koke ana ta nuna nan koke-koke akan wasu abubuwa da suka yi ta faruwa dangane da wasu waɗanda suka ɗauki wannan littafi na wasu ke amfani da shi. Wa ahwalan ajiba, aka ta kuma bani wasu labarai na wasu halaye masu ban mamaki ko kuma masu ban sha'awa. Wato wata wasiƙa sai in ga abin sha'awa a ciki, abin burgewa, abin ban mamaki. Wata wasiƙa kuma sai in ga an ba da labari a cikin wani mummunan abu da ya faru. Wa yubashshirunani bi annahu mustaqdamu al-ilaj ash-shar'i al-madhkura fil kitabi. Masu wannan irin wasiƙa waɗanda nake ganin abubuwan sha'awa a ciki suna mini albishir da cewa sun yi amfani da hanyoyin yin magani na shari'ar musulunci wanda aka ambata a cikin wannan littafi. Fashafa Allahu bihi, sai Allah madaukakin sarki ya ba da sauƙi ta hanyar ainihin waɗannan matakai da suka bi. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Wala an satin risala, amma fa ba zan manta da wannan wasiƙa ba, wata shahararriyar wasiƙa ce wadda duk ɗaliban shi sun santa, don haka kaji kawai ya ce ba zan manta da wannan risala ba, allati waradat min al-maghribi, wadda ta zo daga ƙasar Morocco. Mulakhasuha, a taƙaice abin da ke cikin ta, anna shabban wa ummuhu, akwai wani saurayi da shi da uwar shi, kana ya amala halaqatiz zar, sun kasance sun ainihin wato kafa wata daba ta musamman, wata cibiya ta musamman wanda ake zuwa ziyarar su domin yin magani akan matsalolin asiri ko aljanu. Fa waqafa shabbu qadaran ala kitab sari, sai wannan saurayi ya ainihin samu wani ɗan lokaci ya yi nazari na littafin As-Sarimul Battar. Fa'alima, daga nan sai san cewa annahuma ala balalin, da shi da uwar shi, to irin hanyoyin da suke bi na maganin aljanu da asiri, to suna kan bata ne. Fa akhbara ummuhu bizalika, sai bai wa uwar shi labarin irin ainihin abin da ya karanta da kuma yadda ya gane cewa to kan su ashe sun bata game da hanyoyin da suke bi na ainihin wato kora aljanu ko kuma karya asiri. Wa kana qad ishtahara bainan nasi bizalika, su waɗannan mutane da mutumin da shi wannan saurayi da uwar shi sun shahara a tsakanin mutane da wannan aiki. Fata'azzara alaihi ma an yatawaqqafa an hadhihi alhalaqat, amma sai wajen abu ne mai wahala sa ainihin wato iya dakatawa daga gudanar da irin wannan da'ira wadda suke halaqatuz zar, wato halaka da'irar da ake zuwa ziyarar su domin karɓar magunguna, saboda galibi ɗan adam wani lokaci baya son a gane ya gyara kuskuren shi. Sun yi kuskure, sun gane sun yi kuskure, to su gyara kuskuren a inda suke sai abin ya musu wuya. Fantakala ila makanin akhar, sai suka hijira suka koma wani wurin daban. Wa taraka hadha al-amal, suka bar irin wannan aiki. Wa taba ila Allah ta'ala, suka tuba suka bi Allah madaukakin sarki. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Wato wasu ne aka samu suna aikatar da wannan hanya ta ruka ba a yadda ya dace ba. To fitowar wannan littafi na Sarimul Battar sai suka gane cewa gaskiya su ashe sun kauce daga abin da ya dace a sunna. To shi ne sai suka yi ƙoƙarin tuba, amma abin ya musu ya sai suka canza wuri, suka je can suka tuba gefe guda. Waja'at rasailu, wasu wasiƙun kuma suka zo, tubayyinu anna hadha alkitaba qad ara saharata tamaman. Waɗannan wasiƙu su kuma da suka zo suna bayyana cewa wannan littafi ya tona asirin bokaye, cikakken tona asiri. La siyama alladhina yaz'umuna minhum, musamman ma daga cikin bokaye waɗanda suke riya cewa annahum yu'alijuna bil qur'an, su suna yin magani ne da alqur'ani, waɗanda galibi a nan ƙasashen zaka ga ana kiransu malamai, za su kame a zaure, suna da baƙaƙen alluna, akwai allo mai ainihin ƙarfe, akwai allon ƙarfe, akwai allo mai kunnen laya, akwai irin waɗannan da sunan malanta, ga risala, ga Izziya, ga Bulugul Maram a gefe, a nan kuma ga kayan bokancinsu, kuma su da'awar cewa maganin da suke su ne da alƙur'ani ne. To wannan littafi ya ainihin tona asirinsu. Wa hum fil haqiqa saharatun, domin a ƙashin gaskiya su ba malamai ba ne, dama bokaye ne. Wa musha'wazuna, sannan kuma su waɗannan ainihin mutane wato mutane ne waɗanda suke ɗan rufa ido ne, wato mutane ne da suke magani ta hanyar rufa ido. Sai a zo ana karanta suratu Yasin ko kuma suratul Jinni kamar da ita ake maka magani, amma ba da ita ake maganin ba, ana maganin ne ta hanyar wani aljani da ake aiki da shi. Amma kai zaka ji karatun suratul Jinni ake ko suratu Yasin ko wata sura daban, sai ka ruɗi cewa ai da alqur'ani ne yake yin maganin shi. A'a, ba da qur'ani ba ne, da da qur'ani ne da ainihin al'amarin shi ya zama zahiri kai tsaye. Amma wannan sura da yake karantawa, ko bai karanta ta ba sai ka ga maganin yayi, ashe asali ba sura ce ya dogara da ita ba, akwai abin da yake a ƙasa. Kamar Yasin da mutane suke cewa an yi wa yasin ya mutu, ƙarya ne, ba yasin ke kashe mutane ba, tsafi ne ake a ƙarƙashin ƙasa, sai.
Sai ainihin aljanun da ake yi wannan tsafin da za su kashe mutum ko su kore shi ko su haukatar da shi, sai su sharɗanta shi wannan ainihin malamin zai yi tsirara, ya sami tabarmi, sababbin tabarmi karauni irin saƙa ta ainihin kaba, ya zuba guda bakwai, ya zauna tsirara a kansu, yana turza gindin shi, yana gogawa a jiki, yana kewayawa, yana karanta wasu surkulle. To a wannan tsakanin sai rinka karanta surat Yasin. Jahilai da ke kusa sai ce ai Yasin aka ja, alhali ba Yasin ce ta kashe mutum ba, Alqur'ani rahama ne. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To wannan littafi ya tona asirin irin waɗannan. Falamma qara'a an-nasu fasla alamatin yu'rafu biha sahir, yayin da mutane suka karanta wani babi a cikin wannan littafi, wanda wannan babi yana bayyana wasu alamomi ne da ake gane boka da su. Na daga cikin alama, duk mutumin da ko ya ce yana magani ne da Alqur'ani, in ka je ya baka laya, boka ne. Ka tabbatar da wannan, gemun shi ko yana jan ƙasa, ka tabbatar da wannan. Duk mutumin da ya baka laya, ka tabbatar boka ke ba da laya. Ka gane wannan da kyau, zaka kuɓuta daga sharrin ruɗanin da za su saka ka a ciki. Ko ya baka wani ganye, ce ka je ka turara wannan ganyen, in hayakin shi ya tashi shikenan matsala ta tashi. Ko ka je ka yi turare da shi, ko kuma ya baka ainihin ya ce je ka binne a ƙasa, ko ka je kana zuwa wurin shi sai ce ya sunanka, ya sunan mahaifiyarka. Duk wani wanda ka je matsalar rashin lafiya ko wata buƙata ka je ya maka irin wannan, ka tabbatar boka ne. Don haka jama'a su gane wannan. To da mutane suka karanta wannan babin, asbahu ya'rifunahu min awwal wahala, sai mutane suka waye gari nan take karan farko suna iya gane boka. Da zaran kawai yana miƙa maka laya, ka san boka ne. Falillahi alhamdu fil ula wal akhirah, godiya ta tabbata ga Allah a karan farko da kuma karan ƙarshe, ko kuma godiya ta tabbata ga Allah duniya da lahira. Wa ja'at rasail ukhra, wasu wasiƙun kuma da suka zo gare ni sai suka zo naqdan, su kuma don su ci gyara na ne akan wannan littafi, li ba'd al mawadi'i min al kitab, don su ci gyaran wasu wurare na daga cikin wannan littafin. Fa aslazat sadri, sai ainihin ƙirji na yayi sanyi, wato ban ji zafi ba dan an ce za a ci gyaran littafi na, sai na ji sanyi, na ji daɗi a raina. Wada autu li ashabiha, waɗanda suka rubuto min waɗannan gyare-gyare na musu addu'a, addu'a alheri. Wa akhadtu bi nasaihihim, na kuma karɓi nasihohinsu fi kasirin min al-umuri, a al'amura da dama da suka ce akwai gyara a ciki. Jama'a, kun ji yadda ake malaman Najeriya, kun ji ku da kuka je kuka kafa wa'azi kuna ta cewa boka ne, boka ne, ƙarya kuke. Ashe malanta ku ta ƙarya ce, ba ku iya wasiƙa da larabci ba. Ba kun iya wasiƙa da larabci ba, sai ku rubuta mishi ku ce muna ganin wuri kaza, wuri kaza, saboda kaza. Ka ji haka malamai suke. Jama'a, kun ji yadda ake al'amari ko? Shi yasa ka bi mu a hankali, zaka gane mutanen nan tabbas yadda suke faɗin su almajiran yan ɗariƙa ne, almajiran yan ɗariƙa ne, babu shakka akan haka. Ya kamata ka gane wannan, Allah ya kiyaye. Sai ce wa ma ziltu fi intizari rasaila ukhra, har yanzu ban gushe ba ina sauraron wasu wasiƙun daban min hadha nau'i, na irin wannan nau'i. To Ashiyar Wahid Abdulsalam Bali ya ce wa ma ziltu fi intizari rasaila ukhra min hadha nau'i, ya ce har yanzu ban gushe ba ina sauraron irin waɗannan wasiƙun, wato waɗanda ke ɗauke da gyare-gyare na wannan nau'i kenan. Wato a shirye yake da ya karɓi gaskiya kamar yadda yake, ko kuma in dai a shirye kuke da ku gyara gaskiya, ku tabbatar da gaskiya, to a shirye yake da ya karɓa. Li'anna zalika min babu ta'awuni 'ala al-birri wat taqwa, domin wannan yana daga cikin babin taimakawa akan tabbatar da biyayya da kuma tsoron Allah. In dai abin da kake faɗe gaskiya ne, to ka ɗau alƙalamin ka ka rubuta takarda zuwa ga Wahid Abdulsalam Bali da larabci, dan baya jin Hausa, ba Bahaushe ba ne, ba Larabe ne. Ka rubuta da larabci ka ce na karanta littafin ka wuri kaza da wuri kaza, wuri kaza da wuri kaza, gyara ne, kuskure ne, saboda kaza, saboda kaza. Haka ake maganar fa, ba wai kawai zuwa za ka rubuta kaza kuskure ne, kaza ba fa kai ne mala'ika Jibril ba, ka san wannan. Ba zuwa za ka kai ka ce kuskure wuri kaza kuskure, a'a, sai ka ce kaza kuskure ne saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Ba wai kawai malami ne zai yi aiki ba, kai kawai kana dan ƙwaya kawai shi kenan ka ce za ka ce ba haka al'amari yake ba. Ya kamata mutane su gane wannan, don haka sai a fahimta. Sannan sai ce wa amalul bashari, kuma aikin mutum la yakhlu min az-zalali, baya kubutuwa daga kuskure ko zamewa alƙalami. Allahumma arshid man arshadana, Allah ka shiryar da duk wanda ya shiryar da mu, wa allim man allamana, Allah ka ilmantar da duk wanda ya ilmantar da mu. Don haka wasiƙar Wahid Bali, wasiƙar ka ana nan ana sauraron ta. In har ka rubuta, in Allah so ka bayar, za mu bayar hannu da hannu inda za ka je gare shi kai tsaye ba tare da na sai ka bi ta gidan waya ba. Cikin ɗan lokaci kaɗan insha Allah ta'ala wasiƙar ka za ta isa. Kai marmaza ka bayar, ka shirya wasiƙar ka bayar. In Allah ya so cikin minti 10 za ta iya tafiya wurin shi da izinin Allah. Allah ya shiryar da mu. Tanbihatu, ga faɗakarwa. Awwalan, faɗakarwar farko, malam ya ce Kullu ma hadaftuhu fi hadhihi taba'a, duk abin da kaga na shafe shi a wannan bugu wanda yana cikin tsohon bugu, amma a wannan bugu kaga na shafe shi, wa kana mawjudan fi taba'ati sabiqa, a halin da can akwai shi a cikin bugu na baya, faqad raja'tu anhu, to ni ma na bar wannan abin ne. Duk abin da ka gani babu a wannan bugun, amma ka duba ka gani akwai a tsohon bugu, to ina nufin wancan abin, to a yanzu ban yarda da shi ba, na shafe shi kenan, ni ma na rabu da shi. Saniyan.
في الطبقات السابقة، في الطبعات السابقة.
Kamar wajen karya asiri sai ya ce ka samu ganyen
In aka samu guda bakwai ɗin nan aka daka, aka yi kaza, aka yi kaza. To irin wannan adadin da ya faɗa duk ya share su, to ya rabu da su ne, saboda dama wannan adadi ne da aka samo ta hanyar jarabawa, to ba lallai ba ne. Amma akwai adadin da zaka ga har yanzu akwai a cikin wannan bugun, saboda sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi
Ko kuma ya ce kai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku sallallahu alaihi wasallama, to ya bashi yana nan tabbas babu shakka akai. Amma duk abin da ya zama ta hanyar jarabawa ne ko ƙoƙari ne, duk ya share irin wannan lissafin. Salisan, faɗakarwa ta uku, zaharat fil awamatil akhira, a lokutan baya baya ɗin nan akwai iddatu rasa'il, akwai littattafai da dama waɗanda suka bayyana, wa kutubun, da kuma wasu, akwai wasu ƙananan littattafai, pamphlets su ake cewa rasa'il, ɗan ƙananan littattafai, wa kutubun, da kuma littattafai fi hadal mawdu, manya da ƙananan littattafai. Daga baya baya da al'amarin ruƙa ya shahara, sai kai ta ganin littattafan ruƙa iri iri a kasuwa, ƙanana da manya. Min hal ghasl was samin, daga cikin littattafan nan akwai ramammu, akwai masu maiƙo, ma'ana akwai waɗanda suke munana ne, akwai waɗanda suke kyawawan littattafai ne. Bal ya ce kai, inna minha ma yahmilu fi tayyati hasamma zu'af, daga cikin irin waɗannan littattafai ma da aka yi ta rubutawa daga baya baya na al'amarin ruƙa, akwai littattafan da suke ɗauke da guba, guba mai kisa, ita ce asammu zu'af, guba mai kisa. Don wasu kawai da ka suka tashi har a ƙasar nan saboda wauta, muna ganin mutane tun muna da littafin Sarimul Battar da Wiqaya, inda nakali ne kawai sai mu je mu kwafi mu rubuta a shikenan, ka je ka ba a kwamfuta wani guda an buga maka. Amma wani saboda zama ganɗoki shikenan kawai sai ga mutum ya ɗauka zai bayani akan ruƙa, zai bayani akan aljanu, zai bayani akan kaza, suka yi ta kawo bankaura da hayaniya. Wai su sun ɗauka ilimi abu na nakali, ka je ka kwafo daga wannan wuri, ka kwafo daga wannan wuri. Ilimi sai ka je ka koya tiryan tiryan tukuna, sa'an nan kuma ka zo ka san yadda ake bincike, sannan ka rubuta abu ya zan mai nagarta. To kawai ganin ne ga littattafai nan na ruƙa, sai mutum ya je ya kwaso nan, ya kwaso nan, ya kwaso nan. Wallahi a hirga da rubutu in ka san baka kware ba, wallahi tallahi rubutu harka ce wadda za ka iya yi ya kai shekara 1000 in Allah ya raya duniya. Idan ban kaura ka rubuta, sai kana kabari sai a zo ana ta cin kwalarka, ce wannan ban kaura, wannan ai sakarci ne, wannan shashasha ne, wannan wawa ne. Zama mun gane wannan da kyau. Saboda haka ka bari ka kware tukuna, me ba dole ka zama malami ba. Abin da yake dole kai dai ka bauta wa Allah da abin da ya wajaba a kanka. Amma wallahi wani bai san ka'idojin rubutun bokon ba ma da yake ga yayi boko, bai san ka'idojin punctuation ba. Ina ne ya kamata a sa full stop, ina ya kamata a sa comma, exclamation mark, ina ya kamata a sa, ina ya kamata a sa kaza. Wannan ma da yake da bokon ma bai iya ba, balle na Arabiya. Sai je kawai duk gashi nan littattafai sun cika kasuwa, wannan zai bayani akan sallah, wannan zai bayani akan zakka, wannan zai bayani akan aure. Kowanne hayaniya sai kaga hatibul laili shi ma zama malami. Tasaddara litadrisi kullu muhawwisin balidin tasamma bil faqih al muhaddisi. Kowanne balidi ba kauye kai ya rawani ya hau kan kujera, shi ma zama malamin hadisi, ya zama malamin fiqh, ya zama malamin tafsiri. Ya jama'ar musulmi, mu sani da cewa addinin nan na musulunci, wallahi tallahi duk abin da muke a ciki Allah zai tambaye mu. In ya ban manzannin Allah, Allah ba zai ƙyale su ba. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Manzanni sai an kure su an tambaye su, waɗanda aka aika musu manzannin sai an kure su an tambaye su. In ya zan manzon Allah yana jiran Allah ya tare shi ya bincike shi, ina kai da zaka ce zaka zauna kai rubutu ko ka ce zaka zauna kai wa'azi? Ka bari ka samu ainihin malaka, ka samu ƙwarewa akan abin da zaka faɗa, sannan ka je ka faɗa. To ƙarshe ƙarshen lokutan nan dai sai aka ta samun tafai suna ta fitowa na ruƙa, daga cikin su akwai lalatattu, akwai masu kyau. Yace kai daga ciki ma akwai waɗanda ke ɗauke da guba, guba mai kisa. Wa ala sabilil misal, ya ce misali ma, ra'aytu fi ihda hadhihi ar-rasa'il, a cikin ɗaya daga cikin irin waɗannan ƴan littattafai da ake rubutawa, na ga tariqatan li ilajin rabti, na ga wani marubuci da ya rubuta wata hanya da ake bi a warware arrabt.
Rabtu shine a yi wa mutum asiri ya kasa saduwa da matar shi, ko kuma ita ta kasa ainihin yadda da mijinta, shine rabt. Mun fahimci wannan, ko aljani ya shige ta ko aljani ya shige shi, sai ya kasa saduwa da matar shi ko kuma ita ta iya yarda da shi. To a cikin irin waɗannan 'yan littattafai sai na ga wani marubuci ya rubuta wata hanya daga cikin hanyoyi da ake iya lalata irin wannan abu. Ya kulu katibuha, marubucin sai ya ce: taktubu ayati kaza tahta surra, ka rubuta ayoyi kaza a ƙarƙashin cibiya, a ƙarƙashin cibiyar ka kai mijin wai, ka rubuta ayoyi, ka samu tawada ka rubuta a ƙarƙashin cibiyarka. Thumma tujami'u ahlaka, sannan ka je ka sadu da iyalinka. Fa yafukku rabtu, shikenan sai wannan asiri ya lalace. Thumma tamsahuha, sai ya ce sai kuma ka share bayan kun sadu, qabla dukhulil hammam, kafin ka shiga ɗakin wanka. Shi ne sai Wahid Abdulsalam ya ce: ala ya alamu hadal katibu, yanzu wannan marubuci alhumam mai himma bai san anna zalika ihanatan lil qur'ani, bai san cewa wannan abin da yake faɗi wulaƙanta alqur'ani ba ne? Wannan marubuci mai himma, saboda Allah bai san wannan wulaƙanta alqur'ani ba ne? Sai ce: fakallaftu ahada tullabina bil ittisal bil katibi, sai na kallafa wa ɗaya daga cikin ɗalibai na, na tirsa wani ɗalibi na daga cikin ɗalibai ya je ya haɗu da wannan marubucin. Ka duba fa, Wahid bai ce mai malami ba har yanzu, katib kawai, marubuci, dan ko ɗan aji ɗaya ma za ka iya ce mishi katib. Ba ya rubuta ABC ya ke kaza ya katib, duk wanda ya rubutu, amma bai ce mai malami ba dan ya zama wannan ba malanta ba ce. Yace sai na sa wani cikin ɗalibai na lallai zai sadu da wannan marubuci, wa tabyin khuturatul amri, ya kuma ainihin wato bayyana mishi ya ainihin wato haɗarin wannan al'amari da yake rubutawa, wa annahu la yajuzu bi halin, ya kuma nuna mishi cewa ko ta wani hali bai halatta irin waɗannan rubuce-rubucen ne ba. Fa wa'adahu an yahzifaha, sai shi marubucin yawa ɗalibin nawa alƙawarin zai share irin waɗannan bankaura. Walakin marra ala zalika akthar min sanati, an samu fiye da shekara ta wuce daga wannan nasiha da aka yi mishi, walam yahdith shay'un min zalika, babu abin da ya faru, bai shafe ba, bai canza ba, bai gyara ba, yana nan ya ba abin shi kene na kenan. Wallahu musta'an, Allah ya taimake mu. Fa alal muslim, to dan haka wajibi ne ga musulmi an ya hazara tilkal kutuba, ya ainihin taka tsantsan game da irin waɗannan littattafai, hatta wa in za'ama mu'allifuha adam al-khuruj an al-kitabi was sunnah, ko da kuwa masu irin waɗannan rubuce-rubucen littattafai sun ce wai ba za su fita daga abin da yake alqur'ani da sunna ba, ma lam yatahaqqaqu min zalika, matuƙar ba su tabbatar da haka ba. Dan akwai malamin da zai zo rubutu ya ce zai wannan rubutu ne a bisa ƙarƙashin qur'ani da sunna, sai ka je ka samu duk zantuttukan wasu mutane ne ya tara, wai wannan ne qur'ani da sunna. Ko duk ban kaura ce, sai ka ga mutum ya zo ya ce wai a samu kwan kaza, naka samu kwan kaza ɗin nan aka dafa shi a bare shi, a rubuta kaza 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 kaza, wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura, a samo da gari kaza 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 kaza, a ba matar ta ci guda bakwai, mijin ya ci guda kaza, shikenan in Allah ya so wannan ranta din zai kare, ko kuma in haihuwa ce za su haihu. Yanzu wannan ina alkitabu wa sunna ana? To amma a farkon littafin sai ka ji ya ce alkitabu wa sunna. Dan haka ba kullu da'awa ce take zama ainihin wato da'awa ta gari ba sai wadda ta tsaya akan gaskiya. Ba duk magana da mutum ya faɗa ai qur'ani da sunna, ai qur'ani da sunna, wani qur'ani da sunna zai faɗa a farkon littafin, amma ƙasa sai ku ga bankaura, kwatankwacin jaridun yan kudu. In ka zo jaridun yan kudu sai ka ga abin da aka ce a cikin headline din, kanun labaran aka ce kaza, ka je jaridar da gudu haka gama karanta rahoton da zaka ga kishin irin wannan maganar ba ma. Yaudara kenan. To ya kamata ka gane wannan. Kashi a ƙasa ya ce wala allani in wajadtu waqtan, me yiwa ni Wahid Bali in na samu lokaci, jama'atu hadhihi al-kutuba, zan tattara irin waɗannan littattafai masu ɗauke da bankaura akan ruqa, wa tilkar rasa'il, da waɗannan ƙananan littattafai allati sadarat fil mawdu'i, waɗanda suka fito game da wannan matsala ta ruqa, wa wada'atuha tahta naqd al-ilmi al-munsif, sai in sanya su a ƙarƙashin gyara na ilimi mai adalci, fi daw'il kitabi was sunna wa fahmi salafil umma. Yace in bi in gyara waɗannan littattafai a bisa ƙarƙashin adalci, ilimi na adalci, sannan a haskakawa alƙur'ani da sunna da kuma fahimtar magabatan al'umma, annabi da sahabbai kenan. Duna ta'arrud li mu'allifiha bil intiqasi, ba tare da ainihin sai na ci mutuncin waɗanda suka rubuta littattafan ba, aw tajrih, ko kuma sai na raunata su. A'a, zan gyara zantuttukan da suka yi kawai, duk zantuttukan zan warware nuna ba daidai ba ne. Wa inna ma li wadi'il haqqi fi nisabihi, kuma zan yi haka ne ba dan komai ba sai dan in aje gaskiya a matsayin da ya kamata a aje ta. Wallahu musta'an, Allah ya taimake mu. Sai mu koma ainihin sama. Rabi'an, fadakarwa ta huɗu, الشيخ وحيد بالي شيخ الجن والإنس ya ce ansahu shabab al-muslim, ina nasiha Ga samari musulmi alladhina yaqumuna bil ilaj, waɗanda suke tsayuwa domin yi wa marasa lafiya magani ta hanyar aljanu, ciwon aljanu ko cutar asiri, an yaqtasiru alal mashru'i faqat, su tsaya kadai akan abin da shari'ar musulunci ta kawo, wa Allah ya tawassa'u fi zalika, kar su faɗaɗa akan haka, hatta la yaqa'u fi da'iratil mahzur, dan kar su afka a cikin da'ira, a cikin ainihin farfajiyar haramun. Jama'a mun gane wannan? Yar'a haulal hima, kamar dai mai kiwo ne da ke kiwo a gefen ganni, yushiku an yaqa fihi, yana dab da ya afka cikin shi matuƙar da ya taka tsantsan ba. Matasa su ji wannan da kyau. Iya abin da kaga ya tabbata alqur'ani da sunna ɗin nan, to tsaya a nan. In mara lafiya bai warke ba, ka ce to iya abin da ya zo qur'ani da sunna kenan. Manzon Allah ma da aka yi mishi asiri, haka Aisha ta ce, fada'a, yi addu'a, yi addu'a, shi kenan. Kai ma za mu ta maka addu'a sai ran da ka warke. Ba mu ce maka ni ne malam mai gobe da nisa ba, ba mu ce ni ne malam sha yanzu magani yanzu ba, ba mu ce mun isa ba. A'a, addu'a za a yi ta maka. Annabi Ayyuba aljani ya shige shi sai da ya shekara 18, sannan addu'a yake, roƙon Allah yake. Saboda haka za mu ta maka. In wannan bai maka ba, to iya abin da za mu tsaya kenan. Amma ka a ce to tun da haka ne, kawo goshinka, kawo goshinka ka gani, juyo goshinka, sai a samu wata jatta wada a zo a rubuta wata aya a ce to share kalashe. To a ina aka samu wannan? Kaga wannan shigantaka ce. To kuma wasu mutanen shedanu ne, in ba sun ga malamin, kamar da zaka ji malamin ya zo zai magana nan gaba kaɗan, in ba sun ga malamin ya dan kawo wani abu mai dan ruɗa ƙwaƙwalwa ba, ba sa yarda. Ka gani? Allah ya kiyaye. To shine sai ainihin malamin ya ce khamisan, fadakarwa ta biyar, huddistu, an bani labari, anna ba'd al-mu'alijina, wasu daga cikin masu yin magunguna ɗin nan, yatahawanu fi ilajin nisa'i, suna da sakaci wajen yi wa mata magani, ka an yasmaha lil mar'ati an tadkhula alaihi mutabarrija, kamar ka ga malami ne yin magani ya yi sassauci akan mace ta fita ai ta shiga wurin shi zai mata magani, alhali ba ta da cikakken hijabi, ba ta da cikakkiyar sutura ta musulunci. Tare da cewa duk matar da za ta fita waje zuwa wani wuri, ka je ka karanta littafin Jilbabul Mar'atul Muslima na al-Allamatul Muhaddith al-Albani rahmatullahi alaihi, ya ce dole sai sharuɗa guda takwas sun cika. Na farko dai wannan tufafi ya zama dogo ne, ya suturta jikinta baki ɗaya, in ba sassaucin da aka samu game da fuska da tafukan hannaye ba, shi ma in ba ado. Idan ta bi ta damfara ado a fuskata, mai yiwa da barbariya ce, ta kawo irin gwangwani nan zoben su ta sa a hanci, ta yi ado, Allah ya saka da alheri, to dole sai ta rufe fuskarta ko kuma ta cire wannan adon da ta yi, ko kuma ta zuba zabba ga sunan na zinare a yatsunta, dole ko dai ta cire su ko kuma ta sa safar hannu ta rufe. In ko hannayenta da fuskar ta wankakku ne, tsaftatattu ne daga duk wani ado, an yi sassauci akan babu laifi mace don ta bayyana su, amma dole sai ta rufe jikinta da hijabi, cikakken hijabi. Hijabin ta an ɗinka mata ya ja ƙasa, ya ja ƙasa da kamar inci 10 ko inci 20. In tsawonta inci 50 ne, in ka je wurin tela sai ka ce a sa 60. In ta ce ba za ta sa ba, a ce to ba fita, ko a ƙara ya kai 70. Mata Annabi Ummu Salama ta fi duk wata mata da take son gayu ta gayu, amma duk da haka ta ce manzo Allah ya ce mu sa ɗani guda ya ƙaru akan tsawon. Sai muka ce ai in muna tafiya za a rinka ganin ƙaurin mutum da muna ɗaga. Sai Annabi ya ce jarrihi zira'an, to ki sa kamu guda kamar inci 20 kenan, dan ba kayan ado ba ne dama. A gane wannan, dan haka mata su tabbatar da wannan. Asibiti za ki je, wurin magani za ki je, makaranta za ki je, duk inda za ki fita daga gidan miji lallai ne ya zama sabiran. Sannan hijabi na sama, ka ai irin wannan hijabi na ƴan ƙarya, a ce za a yi addini kuma ana son a yi addini, ana son a cuɗanya shi da wayau. Ai wani hijabi iya wuya, ana wani mammakala jiki, ana wani ƙarya, duk wannan ƙarya ne. A sa hijabi bangane ne ya sauka, in ba haka ba ta zauna a gida. Amma ba wani hijabi iya wuya, sannan a zo a yi wata shigantaka daga sama kuma sai a raba kan rabi, sai zan ya rufe ƙeya ne kawai, amma gashinta kuma ta burtso shi ta gaba. Wannan shigantaka kenan. Lallai a tabbatar sai an rufe jiki gaba ɗaya. Sannan ya zama yana da yalwata, ya yi faɗi. Idan faɗin zai inci 30, sai a sa mata 50, ke ta yawo a ciki yadda ba za a ga karyewar kwankwasanta in tana tafiya ba, ba za a ga tudun nononta in tana tafiya ba. A tabbatar da wannan. Sa'an nan ne kai ya zama mai shara-shara da zai rinka bayyana fatar jikinta. Sannan ya zama wannan tufafi bai kama da tufafin arna ba ko kafirai, bai yi kuma kama da tufafin maza ba. Na haka kaga in har za ta haɗa da wando, to sai ya zama fa lallai rigar ta rufe wandon gaba ɗaya, kai ya zama ai biri da wando na da hula. Ma'ana A yi mata taguwar gajeruwa, ana iya ganin surar wandon ya fito. To in mace ta sa tufafi aka ga wando a waje, sura irin ta maza ta fito kenan. Don haka a kiyaye wannan. Sannan ya zama kuma kan ya zama tufafin shuhura. Tana da halin da za ta ɗinka tufafi gwargwadon darajarta, sai ta je ta samu wani raggan tsumma, wani kata-kata, don a ce wata baiwa Allah ce ita, wata kaza kaza ce, ta zo ta ɗinka i kaza i kaza. A'a, ƙarfe haka. Lallai ta tabbatar da cewa in har za ta ainihin wato ɗinka, ta ɗinka daidai da na darajarta. Mu gane wannan da kyau. Sannan kar ta ce a bari ta kece raini, ta je ana ɗinka hijabi na daidai ₦2,000, ita ta je ta ɗinka na wajen 100,000, ya zama saubu shuhura. Mu gane saubu shuhura. Saubu shuhura shine ka je ka sa mai tsada, tsadar da Bahaushe ke cewa tsadar tsiya, ko kuma lalacewar da yake ta kai matuƙa kuma kai ka fi ƙarfin ka. Shi kenan sai ta shiga wurin mai magani kuma tare da muharraminta kamar yadda zaka zo ka ji. Amma in ba haka ba, kawai ta zo wata ma daga ita sai t-shirt sai wando, wata ta zo daga ita sai doguwar riga kanta ba ɗan kwali, wata ta zo ba shi nan. A'a, lallai ne wannan na daga cikin kurakuran da wajibi ne masu kula da harkar magani ta hanyar Alkur'ani da Sunna sai sun kula, sai sun yi taka tsantsan akai. In ya so ai ta zagin su a ce sun cika zafafawa, sun cika tsanantawa harkar neman magani. Eh, ai harkar neman maganin ta ƙarƙashin addini ce, don haka dole an ba addini. Ai wata hawan fi adam wujudul mahrami, ko kuma sau da dama akan samu wasu masu maganin sukan yi sakaci game da rashin samuwar muharraminta a wurin, fa yu'alijuha biduna mahrami, shi kenan sai kaga ya zauna daga shi sai wance ita kadai yana mata magani ba tare da wani muharraminta ba. Aw ma amma majmu'atun minan nisa'i, ko kuma ainihin wato sai kaga ba tare da wasu tarin mata ba, wato ko dai ya zama tare da wani namiji muharraminta ko kuma ya zama cikin ayarin mata ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? Cikin ayarin mata. Fa'alal mu'aliji an yattaqi rabbahu, wajibi ne ga duk mai magani ya ji tsoron Allah ubangijin shi, wa yasuna nafsahu, kuma ya kiyaye mutuncin kanshi, wa yuraqiba khaliqahu, kuma ya ainihin kula da ainihin mutuncin Allah mahaliccin shi. Iyakar nasihar da za a yi maka kenan, ya kamata jama'a su gane. Domin wasu zindiƙai da ke suka wannan harka ta ruka in sun zai ce to ai kaza, ai kaza, ba kwa gaya mutane. Iyakar mu faɗa. Qur'ani ma iyaka abin da ake kenan a faɗa, ko shi kenan Qur'ani in an gaya maka ka ƙi sai ka faɗi ka mutu. Shi ne ba iyakar waɗannan nasihohi in dai kai ba dabba ba ne, ai sun ishe ka ko? Ka ji tsoron Allah, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, sai ka je ka keta haddi. Ashe wannan keta haddin da kai ba a cikin harkar ruƙar ba ne, kai ne a cikin haka. Ya kamata jama'a su gane wannan. Kamar da wani malami yake faɗi, Ali Nasir Faqi, a cikin littafin shi Al-Bid'a, ya ce wasu suna sukan manhajin salafiyanci, ya ce duk wanda ya soki manhajin salafiyanci ya hallaka, babu kuskure tare da wannan manhaji ko kaɗan, sai dai in wani ya ɗauka ya kawo muku shi da kuskure to shi za ku zarga, amma ba manhajin salafiyanci. Allah ya shiryar da mu. Sadisan, faɗakarwa ta shida, huddistu, malam ya ce an bani labari, anna ba'd al-mu'alijina, cewa akwai wasu masu yin magani, ittakhadha al-ilaja mihna, sun ɗauki ko kuma ya ɗauki ainihin wato wannan hanya ta yin magani ita ce sana'a shi gaba ɗaya, ya yanke babu abin da yake sai wannan harka. Yashtaritu fiha ajran mu'ayyanan, yana sharɗanta wani lada ayyananne akan haka. In an tambaye shi sai zan mustadillan bi hadisi Abi Sa'id radiyallahu anhu alladhi dhakartuhu fi asna'il kitab. Me dalili? Sai ce saboda hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mishi yarda, wanda na ambace shi a cikin wannan littafi. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri shine sahabbai ne suka tafiya, sai suka shiga wani ƙauye, suka ce a ba su abinci aka yi, a ba su wurin kwana aka yi, sai suka fita bayan gari suka kafa tanti suka kwanta. Can tsakar dare sai mutanen ƙauyen suka zo suka ce waɗannan sahabbai, shugaban wannan ƙauye namu, dagaci ko hakimi ko mai anguwa, ko nama ko maciji ta harbe shi, mun yi iya ƙoƙarin wajen magani, babu ainihin abin da ya biyo baya. Shin ko akwai wata hanya da za ku iya taimaka mana? Nan take Abin Sa'idin ya ce wallahi ni kan na iya ruƙa, amma ba zan yi ba sai an yi yarjejeniya, an yi tsada. Me yasa? Saboda mun nemi ku mana liyafa ku sauke mu, kun ki. To shine aka yi yarjejeniya, awaki 100, ko kuma a wata riwaya kamar da zaka zo ka ji ishara a kai 30, da aka ya kama wannan ya karanta mishi Fatiha kafa bakwai ya watsake tas, aka ba da dabbobi aka ce ga suna. Sauran jama'a ai sai a raba a ci, a ce a'a, sai mun je headquarter wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu ji abin da muka yi daidai ne ko ba daidai ba. Suna isa Madina, manzon Allah ya ji daɗi ya ce kai, yaya aka kasan ana karanta a Fatiha ana roƙon Allah da ita? Yace kun ci halal, ni ma a kasafta da ni.
Wasu suna kafa hujja da wannan hadisi, sai malam ya ce bi ragami anna al-hadith al-mazkura la dalalata fihi ala zalika, tare da cewa wannan hadisi da aka ambata babu hujja a cikin shi akan haka. Wa inna ma kana fihi mu'alajatun bil mithl, wannan kawai ana ainihin wato matsala Abu Sa'idin wato yayi magani ne, yayi musu mu'amala ne da irin yadda suke mishi mu'amala, yadda aka ki mutunta mu a ba mu wurin kwana, aka ki mutunta mu a ba mu abinci, to mu ma haka, mu ma tunda muna da wani mukami mu ma sai an biya, tunda dai abin keke da keke ne. Haitu inna hadha alhayya, yayin da ya zama waɗannan kabila ko waɗannan mutanen anguwa su ne alhayya a nan ba rayayye ba, man ko min al-arabi, waɗannan kabilu cikin Larabawa, abau an yubayyifuhum, suka ƙi su ba su liyafa. Famin ajli zalika rafada Abu Sa'id an yarqiya lahum illa bi ju'l. To akan wannan ne Abu Sa'id ya iya musu ruqa sai da jinga, sai da aka yi jinga tukuna. Kuma innahum sharatu ala Abi Sa'id an yutimma shifa, sannan su kuma suka sharɗanta wa Abu Sa'id al-Khudri cewa ba za su bayar ba har sai waraka ta cika, har sai an tabbatar da dagaci ko hakimi ko mai anguwa ya watsake akan wannan larura. Walam yu'tahu shay'an, ba su ba shi komai ba illa ba'da an qama min maradihi, sai da wannan mara lafiya ya miƙe daga rashin lafiyar shi, ka annama nushifa min iqalin, kamar an kwanto shi ne daga ɗaurin da yake ciki. Jama'a mun gane wannan? Kafin mu ci wani abu, gashi ta kharijin hadisi ya ce al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi lamba hadisi na 2277 da shida, wa Muslim da al-Imam Muslim a lamba hadisi na 2201, wa Tirmidhi da al-Imam Tirmidhi a lamba hadisi na 2063, wa Ibn Majah da al-Imam Ibn Majah a lamba hadisi na 2156. Wa indahuma, a cikin riwayar Tirmidhi da Ibn Majah sai aka ce hatta tu'tuna ghanama, ba za mu riƙa ba sai kun ba mu awaki. Qala, shi ne riwaya ya ce fa ana u'tikum 30 shatan, wato shi ne anguwar ko dagacin ko hakimin ne larura kenan, ya ce to zan ba ku awaki 30. Faqabilna, sai muka karɓa. Faqara'atu alaihi alhamdulillah, sai na karanta mishi alhamdulillah, wato Fatiha, sab'a marratin, so bakwai. Fabari'a, sai ainihin ya watsake. Wa qabidna al-ghanama, muka karɓi waɗannan awaki. Wannan ainihin shine hadisin Abu Sa'id. Wato mas'alar da yake magana, wasu sun mai da wannan mas'ala ta ruqya ta zama musu hanya ainihin sana'a, hanyar samun abinci, yadda in aka zo da mara lafiya lallai sai sun yi jinga akan wannan treatment, wannan kula da shi da za su yi. Mece ce hujjar su? Shine wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri. A ƙashin gaskiya babu hujja a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri akan ainihin wannan. Allahumma sai dai in wani irin hali da muka taɓa samun kanmu a ciki, za a zo da mara lafiya, za a buƙaci za a sai mishi zuma, za a sai mishi kaza, za a sai mishi kaza, wannan kaga ana karɓan kuɗin abubuwan da za a sai mishi ne. Saɓanin a ce an yi sharaɗi akan jiyar shi za a bayar da kaza, to wannan wata harka ce wadda take daban. Ina fatan mun gane wannan. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu. Sabi'an, a faɗakarwa ta bakwai, alal marid an la yaghtarra bi shi'arat, wajibi ne ga mara lafiya kada ya ruɗu da ashi'arat, shi ne ainihin wato irin ziga ko wasu alamomi da zai gani na tare da wannan malami mai ba da ainihin magani ɗin, wal mazahir, da wasu abubuwa waɗanda suka bayyana daga malamin. Zai samu malami gashi nan ya ɗaura rawani, ya kawo wani tumaƙasa ya aza a wuya, ga malin malin ya sa, ga alkyabba ya sa, ga wani carbi ya sa, wani dangane mai carbi ya cika sauran shi. Kar mara lafiya ya ruɗu da wannan. Kar ka ɗauka wannan ne sauƙin, kar ka ɗauka wannan ne warakarka, kar ka ruɗu da duk irin waɗannan mazahir ɗin. Ta iya yiwuwa ka samu wani yaro gashi ne yana yawo a cikin anguwa da ƴan share shi, ya dafa goshin ka ya maka karatu ka watsa kefin. Haka ya faru masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar da al-Imam Bukhari ya rawaito hadisi da Muslim. Annabi na zaune sai ba wani mutum ya zo, talaka da shi, busasshe, duk yara ne. Talaka ne, wani matsiyaci ne, duk ba inda zai nemi ya a garin nan a bashi. Manzo Allah ya girgiza kai ya shiru. Can sai ga wani babban Alhaji ya shigo yana kasaita, yana saɗin riga, yana takama. Manzo Allah ya ce wannan fa, suka ce ai wannan duk gidan da ya nemi aure wajibi a bashi a garin nan. Manzo Allah ya ce Can da ya fice shi kenan, manzo Allah ya ce wallahi ƙwaya ɗaya irin wancan talaka na ɗazu ya fi irin waɗannan alhazawa cike da duniyar nan a wurin Allah. Wato ashe Allah a wurin shi ba wannan manya-manyan riguna da zaka sa da wannan rawani da zaka ci kukuwa da alkyabba da rawa, duk ka cire wannan. Attaqwa ha huna, tsoron Allah a zuciyarka shine abin da Allah yake hadani da shi. Ya kamata jama'a su gane wannan.
Wannan irin ɗabi'ar ita ta tirsasa wasu, saboda dole suna son a girmama su girma na malanta, suke ɗiba riguna su sa. Sai ka ga yaro shekarar shi 25 ya ɗibi malam malam guda uku ya zuba, ya ɗauki rawani ya sa, ya sa zama mai tarbi ya sa, ya sa wando yana jan ƙasa kamar tantabara. Haka al'amari ya rikice mishi, ya ci goro, baya buroshi, baya wanke baki, baya taje gemu, yayi kace kace wai dan in ba haka kai ba a ƙasar Hausa ba a yadda kai malami ne. Kuma haka abin yake a wurin Hausawa. In ba a ganka wannan ne malamin kai ka da Allah, an taba ganin wani malami haka? To malaman kuma suna son girma, dan haka dole ne tafi kantin kwari je siyo rawani, a zo a ci kukuwa, a zo a zuba abubuwa, ana tafiya ana takama, a yi mishi sallama ya ki ansa, a ce wai yana wuridi ne. Duk waɗannan abubuwa ciko ne, ciko ne. Duk abin da kaji ana ciko bai cika ba ne. Ka je ka yi karatun, zunzurutun karatun, zuciyarka kuma ta zan akwai tsoron Allah. Sayyidina Umar da yake ainihin tsoron Allah ne a zuciyar shi, taguwa yake da ita maho iri iri aka jona 18, amma wannan bai rage darajar shi ba. Saboda haka ka gane wannan. To kar ka ruɗu da irin wannan, a ce mun je wani ɗan yaro ne na gani ya shekara shi 18 ne, shi ne ma zai bana addu'a ne. Muta muke wani babban malami ne, amma suna zuwa a je a samu gashi da gangame nan gida, a rasa ta ina ma za a shiga gidan tukuna. Sannan an zo shiga an ce sai an yi kaza, ai kaza, kana zuwa zauren da yake harare ka tukuna ka da kai. Me kawo haka? Me ya zafi dan Allah? Me ya zafi? Manzo Allah yana kwance jikin Ka'aba, sahabbai sun kewaye shi, wani bakawai ya zo bai san shi ba ne, sai da ya ce cikin ku wane ne dan gidan Abdul Muttalib? Sai ya ce ni ne. Yace Muhammadin kai ne Muhammad? Yace eh ni ne. Tambayi abin da yake maka. Ba matsala. Manzo Allah ba zai zauna ba a kawo wata kujera a kafa, a yi mata wani tutoci, a duk wannan ƙarya ne, a zube waɗannan abubuwan, a tsaya a nuna wa mutane abin da yake gaskiya da gaskiya. To kai mara lafiya kan wannan ya ruɗe ka, a ce sai an je ai wurin wani shehi ne, kana zuwa kawai shi kenan sai ce Allah ka warkar da shi, Allah ka warkar da shi, tashi tashi ka tafi, tashi, Allah ya ce zai baka sauƙi, tashi ka tafi, tashi, Allah ya baki sauƙi. Kaji kamar suna da haɗin gwiwa, kamar Allah kanin uban shi ne. Kun ga duk irin waɗannan abubuwan, wallahi jahilan su suke taimakawa malaman suke ɓata. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ke ba mu labari a cikin Alqur'ani, ya ma'asharal jinni qad istakthartum min al-insi. Aljanu kun ɓatar da mutane da yawa. Sai a samu wani wakilin aljanu, wani representative nasu, ya miƙe ce ya Allah, mun dai ɓatar da junanmu, babu yadda aljanu zai iya ɓatar da ɗan adam sai in ɗan adam ya ainihin wato lalatar da kanshi ga aljanu. Jama'a su gane wannan da kyau. Waɗannan malamai da kaga suke ɓata, jahilan ne ke taimaka musu, malaman su ƙara ɓata, su kuma su ƙara ɓatar da jahilan. Domin ne duk mutumin da ya tashi a ƙasashe irin namu da malanta, matuƙar bai bi waɗannan take-taken ba na ƙarya da rinto, wallahi ba za a taɓa yarda malami ba ne. Ku gane wannan da kyau. Wannan ita ce siffa ta ainihin malamai. A kawo riguna a zuba, a kawo wani yadi a ɗaura wuya, a kawo kwalar gaba a saki baya ɗaya a saki a gaba, me ya zafi? A kawo wani tuma ƙasa a sa wai a rufe kuma kafaɗa. Kayan mutum biyar a jikinka, ga wani yana yawo tsirara saboda baka da imani. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To amma shi in bai yi haka ba, ba za su ce mai malami ba. Shi kuma dole yana so a ce mishi malami. Su kuma jahilai, in duk wanda ba su gani da wannan siffar ba, wallahi ba malami ba ne a wurin su. Ka gwada ka gani, kana malami kana sa ƙananan kaya, aikin banza suke kallon ka. Kai ka je ka ɗinka manyan riguna ka sa ka gani, ka ga yadda zaka ga ana faɗuwa ana maka sujuda. To abin da yake ihtirarin jahilan kenan. Shi yasa zaka ga kawai sai ka ga ɗan yaro ɗan ƙarami a cikin ƴan ɗariƙa ta farkwashe haƙoran shi, yana shekara 35 duk sun mutu. Me yasa? Ya ƙosa a fara ce mishi shehi, kuma shekarun shi ba su kai yadda za a ce ba. To dole sai ƙoƙari ya ta farkwashe, ya wani lallan kwashe kafa haka, yana wani abin nan kamar yana kowa haƙora baya burushi, shikenan nan da nan sai a yadda wai shi he is a recognized malam, an yadda malami ne. Ya kamata jama'a su gane wannan. Jama'a a zage a yi wa addinin musulunci aiki, a zage a yi wa musulunci aiki. Aiki ba zai yi ba ka zuba malam malin ka, ana son ka yi sauri, ka yi kazar kazar, ka yi nan, ka yi nan, ka yi nan, ka yi nan. Kun gani, shi yasa zaka ga cewa har akwai mutanen da na iya sanin akwai masallatan juma'an da aka yi ta rikici, wai limamai, wai liman dan mai biyo rawanin ranar juma'a ba, liman biyo rawanin ranar juma'a ba, ladan biyo rawanin ranar juma'a ba, wai na irin barin sunna kenan. To kaji kuma kaga matattun hadisai ne suka ɗauko suke abin nan. Sai sai sa addinin musulunci ne gane addini ne mai sauƙi. Ka duba na daga cikin siffar amai da kai cikakken bawan Allah, duba aikin hajji da umra.
Ko riga nawa kake sa a aikin hajji da umara, cewa aka ka zama tsirara sitik, daga kai sai zani sai mayafi, ko ɗan dress ka sa. Me yasa? Don a nuna maka cewa addinin musulunci hali ne na nusk, ibada kawai, ibada ake yi. Allah ya shiryar da mu. Shi ne ainihin malam ya ce saminan, abu na takwas, ala mahramin mar'a, wajibi ne ga muharramin mace, mijinta ne, wato wanta ne, kaninta ne, ubanta ne, wanda yake muharraminta ne, Allah ya turkaha tadkhulu wahdaha ala al-mu'alij. To haka ne cikin na bakwai ko wa an yabhasa. Malam, ku daina motsa mana, ku dan motsa daga. Wa an yabhasa an mu'alij al-qur'ani at-taqi, wajibi ne shi mara lafiya ɗin nan kada ya ruɗu da wasu ainihin wato ɗabi'u na wasu malamai da kawai za su zama rintan malanta ne. Abin da yake wajibi akan shi ya nemi wanda yake magani da alqur'ani kuma wanda yake da tsoron Allah kawai, wanda yake cikin takawa kawai. Saminan, abu na takwas, ala mahramin mar'ati Allah ya turkaha tadkhulu wahdaha ala al-mu'aliji, wajibi ne ga muharramin mace, wanta ko kaninta ko ɗanta ko uban ko makamantan haka. Haka in ma matarka ce, kar ka batta aya turkaha tadkhulu wahdaha ala al-mu'alij, kar shi wannan mutum ya bar uwarshi ko uwarshi ko wata ta shiga wurin mai magani ita kadai. Wa in kana al-mu'alij min atqan nasi, ko da ku shi ne yin maganin nan yana daga cikin mafi tsoron Allah a cikin mutane, kar ka sake ka yarda, saboda wannan saba ma shari'a ne, ba wai dan kana zargin shi ba. A'a, barin ta ta shiga wurin shi shi kadai saba ma shari'a ne, ba wai sai dan kana zargin shi ba. لأن هذا محرم لا يجوز, ya ce domin haka haramun ne, bai halatta ba. وقد نهى النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن الخلوة بالمرأة الأجنبية, domin manzon Allah ya hana keɓancewa da mace wadda take ajnabiya ce. To kun ji wannan wajibi ne kai ka kiyaye. Yanzu can an gama da shi ne yin ruƙa, nan kuma an dawo da kai uban wannan ya ko wanta ko kaninta ko makamanta.
Jawabi na ƙarshe da zan yi ko kuma tambihi na ƙarshe, faɗakarwa ta ƙarshe, uhibbu an unabbiha ala anna ghayatuna
Jama'a su san cewa
manufar mu ita ce neman gaskiya. So muke mu
rugurguza bokanci, mu rugurguza bokaye. Wa'azi da baki kaɗai
saba jama'a.
Wa'azi da baki a ce a bar zuwa wurin bokaye, a bar zuwa wurin bokaye, ba a kawo albadilar shar'i ba, a kawo abin da yake madadin yankin zuwa wurin bokaye ba wanda ya daidai da shari'a, to wannan ba zai iya yiwuwa ba. Saboda haka in muna son mu tabbatar da gaskiya, kullum ka zo ka ce shaddan nan ta cika wari, ta cika shad, wata ran mu ganka ka taho daga gajeren wandon ka da cebur zaka kwashe, mun san da gaske kake tana damun ka da wari. Jama'a mun gane wannan da ke ko? To saboda haka mutane muna son su san cewa manufar mu ita ce tabbatar da gaskiya. Wa maqsudana huwa al-bayan, kuma manufar mu, haƙiƙanin manufar mu, abin da muke nufi shine mu bayyana abin da yake gaskiya. Wa amalana, kuma burin mu ridar Rahman, neman yarda Allah mai rahama. Wa sabilana alkitabu was sunna bi fahmi salaf al-umma, kuma tafarkin mu shine Qur'ani da sunna ta hanyar fahimtar magabatan wannan al'umma. Jama'a, ana ƙara tabbatar mana da wannan fa. Kar ka sake su mai da kai khalafi, kana bautawa Allah da Qur'ani da hadisi a bisa fahimtar waɗannan malamai na ƙarshen zamani da ruɗani yawa a cikin su. Don haka ɗan ɗariƙa zai iya ce maka shi Ahlus sunna ne, ba ƙarya yi ba, Ahlus sunna ne. Domin ne ba ɗan shi'a ba ne, ba khawariji ba ne, amma Ahlus sunna wanne iri? Sai ce yana karɓar zikirorin daga su Tijjani, to khalafu kenan. Kai ka sai ka ce Ahlus sunna ne kai amma salafi, naka zikirorin sai daga manzon Allah kamiyatan wa kaifiyatan. Nawa manzon Allah yake ayi kafa kaza, wani iri manzon Allah yake ayi kaza, to shi kenan sai ka ce to na annabi, sai a ce to kai Ahlus sunna ne mai bin Qur'ani da hadisi amma salafi. Shi ko sai ya ce eh, ai shi ma la ilaha illallah Qur'ani ya ɗauko, subhanallah a hadisi ya ɗauko, kaza Tijjani ya ce ayi kaza da safe kafa kafa kaza, da yamma kafa kaza, bayan juma'a kafa kaza kaza. Saboda haka daga Tijjani yake ɗauka, sai a ce shi ma Ahlus sunna ne Qur'ani da hadisi amma khalafi, ya bata. Ka gane wannan, domin waɗannan karnuka abin da annabi ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, fiyayyen mutane su ne zamanin da na rayu, sai waɗanda ke biye da su, sai waɗanda ke biye da su, wato annabi, sahabban shi, tabi'ai. Waɗannan su ne kaɗai alheri ya taƙaitu a kansu. Duk inda za ka ɗauko addini, duk irin fahimtar da za ka zo da ita, in ka ƙetare kan waɗannan ka ɓata, ka tabbatar da wannan. Don haka ku gane salafiyanci da muke cewa muke za mu yi aiki da Qur'ani da hadisi A bisa fahimtar Annabi da sahabban shi da tabi'ai. Bayan haka ba ma bin waɗannan malaman da suka zo daga ƙarshe, ba ma bin su, mu ba mu ɓoye muku ba. Amma don haka duk abin da muka yi sai ka ga mun tursasa kanmu mun gano ina dalilin wannan abu a Qur'ani ko a hadisi ingantacce, ko daga Annabi ko daga sahabbai ko daga tabi'ai. Wannan a nan muka tsaya. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bit-tamyiz. Mal ilmu nasbaka lil khilaf safahatan bayna ar-rasul wa bayna ra'yi faqih. Ilmi a ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, babu laifi a ce sahabbai sun ce. Ya kamata duk musulmi ya gane wannan, saboda suna zuwa suna batar da ku, ai an kafa wata ƙungiya salafiya. Salafiya tana duniya tun kafin ka san cewa za a kafa ƙungiyar ka, kafin a san cewa za a haifi shehin ɗariƙar ka. Tun salafu, Annabi da sahabbai, duk wanda ya taso ya ce zai raya wannan hanyar shi ake kira salafi. Mu ba mu ne salaf ba, amma mu ne salafiya. Annabi da sahabban shi da tabi'ai su ne salaf magabata, mu kuma mu ne masu bin irin take-taken da suka bi. Shi yasa kaga dole addini mai bambanci da naku ku ƴan ɗariƙa, dole addini mai bambanci da naku ku ƴan Shi'a, dole addini mai bambanci da naku ku ƴan ƙungiya. Me yasa? Dukkan ku kun taru kuna bin fassarar malaman ƙarshe ne. Mu ko muka ce malaman ƙarshen ban yarda da su ba, ban yarda da karatun su ba, ban yarda da tsoron Allah su ba, ban yarda da komai nasu ba, tunda Allah ma bai yarda da shi ba. Amma Allah ya yarda da ilimin malaman farko da fahimtar su, ya ba su aljanna, ya yarda da fassarar su, ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina taba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu. To waɗannan da Allah ya yarda da su, ba gangar jikin su yarda da ita ba kaɗai, ba rawanin su ba, komai nasu Allah ya yarda da shi. Don haka sai muka ce to fassara ma in ba ta su ba ba masu. Don haka duk wani hadisi da muke aiki da shi, to ba wani malami da ya fassara daga ƙarshen zamanin na, a'a, daga waɗancan ɗin ne muka samu fassarar shi. Ba wata fassara da muke bi wadda take tamu fahimtar mu ko fahimtar wani malami. Don haka ko malami ne zai karanta mana karatu, sai dai mu ce ya karanta mana karatu, amma fassara ne ta Annabi da sahabban shi da tabi'ai. In aka ƙetare nan ba mu yadda, domin Annabi ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Waɗannan su ne khairu ko? To bayan su bi sharri ne. Dan haka mawaƙi ya ce wa kullu khairin fi ittiba'i man salafa wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalafa. Duk alheri ya tattaru akan biyayyar salaf, sharri baki ɗaya ya tattaru akan bid'a ɗan ƙarshe. Saboda haka alaika bi tariqati salaf wa iyyaka wa turuq ad-dalala min turuq al-mutaakhirina. Ka je ka karanta littafin al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali mai suna Fadl Ilmi Salafi ala Ilmi al-Khalafi, fifiko da darajar ilimin magabata a bisa ilimin 'yan ƙarshen zamani. Duk ruɗani da hayaniyan nan da ka bi, waɗannan na ƙarshen zamani su suka biyo. Shi yasa duk wani malami da ya zo bayan waɗannan sahabbai da tabi'ai, matuƙar ba tafarkin su ya ɗauka ba, ban yarda da shi ba. Kamar Imamu Ahmad tafarkin su ya ɗauka, Imamu Malik tafarkin su ya ɗauka, Shafi'i tafarkin su ya ɗauka, Ahmad bin Hanbali tafarkin su ya ɗauka. Mai yiwa kai mamaki ka ce to ai su kake bi? A'a, ba su kake bi ba. Imamu Shafi'i bai da mazhaba, ku ne kuka ƙaga mishi mazhaba. Shi abin da yake bi Alqur'ani da sunna a bisa fahimta Annabi da sahabban shi da tabi'ai. To shi kenan, ku kuma sai ku zo ku kuma ku ce kuna bin Shafi'i. Shi bai kafa mazhaba ba, bai taɓa sanin akwai mazhabar Shafi'i ba, kuma shi bai bi mazhabin malamin shi Maliku ba, Maliku bai bi mazhabin malamin shi Abu Hanifa ba, Abu Hanifa bai bi mazhabin malamin shi Hammad ibn Zaid ba. Kowanne yana bin Alqur'ani ne da sunna a bisa fassara Annabi da sahabbai. Don haka in ka karanta littafan su sai ka ji Imam Malik in ya kulla babu sai ce Allah ya ce, Annabi ya ce, sahabbai ko tabi'ai sun ce. To shine salafiyanci kenan. To kai kuma sai aka zo aka kashe ka, sai a ce maka babin kaza, har a fita babin babu Qur'ani ko hadisi, sai dai zantuka. To daga kaji inda addinin ka ya mutu. Don haka jama'a su gane wannan. Lallai in zaka bauta Allah, sai ka bauta Allah da Qur'ani da hadisi, ba a bisa fassarar kowa ba, a bisa irin fassarar da Annabi, a bisa fassarar da sahabbai suka yi da tabi'ai. Waɗannan su kaɗai Allah ya yarda da su. Duk wani malami da ka gani Allah bai yarda da shi ba, ya ce sai in ya bi irin hanyar su. Shi ne yake cewa radiyallahu anhu wa sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, sai ce wallazina tabauhum bi ihsani. Menene ihsani? Shine in ka bi take taken su, shine ka bi su da kyautatawa kenan. To amma sai aka samu yan baya da suka zo fa sai suka rinka zagin salaf, suna cewa tariqatu salafi aslamu, hanyar magabata ita tafi zaman lafiya, wa ahkamu, Ita kuma ta fi tsari, amma abyaq ta cika kunci da yawa, sai dai a ce maka annabi ya ce kai ka bi, kai ba ka da ta cewa. Amma tariqatul mutaakhirin suka ce abyan ta fi bayani, akwai surutu a ciki, akwai jawabi, amma ba zaman lafiya. Don haka sai ka zaɓa, su suka faɗa da kansu. Allah ya kiyaye. Yasa duk malamin da zai maka fassara ya ɗauko yanzu hadisin abin da muke aiki da shi za mu dunkula hannu, ba fassarar mu bace, ba fassarar shi kanshi mai riwaya hadisin ba ne Abu Ishaq al-Harbi. A shi Ibn Umar da ya rawaito hadisin shi da kanshi ya fassara, Abu Ishaq al-Harbi ƙara sharhi ne kawai, babu wani abu namu sai dai kawai yaya annabi ya ce a ce a tsaya nan. To su mutaakhiruna sai su ce a'a, to yanzu aka ce za a yi wannan, to ai kuma kaza kuma zai biyo baya, to kaga ko in kaza biyo baya to ai kaza ne zai faru, eh to shikenan, to a bar wannan, sai a waye gari ka kaf sai ka zo ka kabbarta sallah ba kai koyi da annabi ba, kai abin da kai koyi da annabi ba. Saboda duk abin da aka ce maka daga annabi sai sun kawo maka rudani. Annabi ya ce in kana azumi ka ci ko ka sha da mantuwa babu komai, ba ramuwa babu kafara, haka manzo Allah ya ce. Sai suka ce maka a'a, to in aka ce za a aiki da wannan, ai kaga mutane suka ci da mantuwa sai su je suna murna, to da ayi haka to a rama. To ka ji fa, wai saboda wani tunani da ya shiga cikin kwakwalwar wani, don haka a saba wa manzon Allah a rama. Sai a ce to kaga a rama ya fi, a rama ya fi zaman lafiya, amma na manzon Allah a ce kada a rama. To kaji, don haka wallahi ka guji hanyar waɗannan mutaakhirin, lallai ka kama hanyar waɗancan salaf. Duk wanda bai bi tafarkin su ba to ka rabu da shi. In ko wani ya bi tafarkin su ko a yau ne, ka kama hanya ku tafi tare. Don haka kaga su Ibnu Taymiyya ai sun zo daga baya ne, amma ba a saka su Ibnu Taymiyya daga cikin mutaakhiruna saboda ba ra'ayin su iri ɗaya ba. Abin da ya tabbata Qur'ani da hadisi shi suke tabbatarwa. To haka har a yanzu har duniya ta tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a gushe ba ana samun wasu za su kafe akan abin da nake akan shi. To wannan shi ne tsantsar addini kenan. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Malam yake cewa ainihin wato faman wajada fi hadha alkitabi shay'an yukhalifu ma dhakartu, wanda duk ya samu wani abu a cikin wannan littafi nawa wanda ya saba wa abin da na ambata, wanda duk ya duba littafin As-Sarimul Battar ya ga cewa abin da ke ciki ya saba Qur'ani da hadisi a bisa fahimtar Annabi da sahabban shi, fa alaihi haqqun nasiha, to wajibi ne akan shi haƙƙin nasiha, sai yi nasiha. Za ka ji a cikin waccan muqaddimar da za mu shiga insha Allah nan gaba, za ka ji ya ce sai a je a yi mai nasiha in yana da rai, in kuma ya mutu a gyara wannan abu. To kai tukuna da baka duba littafin, kai wa kanka adalci, kai ka kai matsayin shi tukuna a malanta, dan ba kowa ne kake malami gyara ba. Kawai ka je mai yiwa ma sai da malamin ka yi tsine maka albarka san ya kore ka, shi kenan kawai sai ka zo ka ce za ka yi irin waɗannan manyan malamai gyara. Ai kamar rago ne aka ga yana karo da dutse, sai a ce rago ya tausaya wa ƙahon shi, ba za a ce tausaya wa dutsen ba. Saboda haka kai wa kanka adalci, in irin waɗannan malamai sun ce in ka ga gyara ka gyara, kada kai ka ga wani larabci ka ɗan ji kayan haurewa ɗinka na jarida kaza kaza kaza, sai ka ce ai wannan cancel cancel, ai kai ne cancel ɗin. Shine malam yake cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Allah da yana nan yana taimakon bawa matuƙar shi bawan yana taimakawa dan uwan shi. Allahumma jannibna zalala, Allah ka nisanta mu da kuskure, wato Allah ka nisanta mu daga kuskure. Wa yassir lana al-amala, Allah ka sauƙaƙe mana aiki, ya zan muna yin aiki cikin sauƙi. Wa hadina subul salami, Allah ka shiryar da mu hanyoyin zaman lafiya. Wa sallallahu wa sallim, Allah kai daɗin tsira, kai daɗin aminci, wa barik, ka daɗa albarka ala Muhammadin, ga annabi Muhammad, wa alihi da mutan gidan shi, wa ashabihi da sahabban shi, wa tabi'ina da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Wa katabahu Wahidu Bali, Wahidu Bali shine ya rubuta wannan muqaddima, shi ya rubuta littafi. Mansha'atu Abbas, a ainihin wato anguwar Mansha'atu Abbas, a firrabu min Sha'ban sanata 417 hijiriya, wato a ranar 14 ga watan ainihin Sha'aban, ranar 4 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara 1400 da ainihin 17, wato kamar shekaru 4 da suka wuce kenan ya wannan muqaddima, ko shekara 3 da wasu kwanaki ko da watanni. Kun ga wannan muqaddimar da yi, to yana ya lokacin ya koma gida kenan, ya koma ƙasar Masar a anguwarsu kenan. Amma asalin littafin ya rubuta shi ne a tsakanin Makka da Madina, kamar yadda zaka zo ka ji ya faɗi a gaba. Mun fahimci wannan da kyau, amma wannan sabon gyare-gyaren da to ya koma gida ne a yanzu, domin 1987 da na tafi umra Sai na bincika, sai aka ce ai ya koma gida, ya riga ya koma gida a lokacin 1997 afwan. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Muqaddimatu taba'ati al-ula, shimfidar bugu na farko. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Yake shimfiɗar bugu na farko. Wannan shimfiɗa ta bugu na farko na wannan littafi, a cikin ta zai tattauna ne game da muhimmancin a tsaya a koyi harkar warware asiri da kuma tona asirin bokaye, da kuma haɗarin musulmi ba su ƙware game da wannan harka ba. Sannan kuma ya kawo irin yadda ya tsara littafin, to abin da zai bayani a cikin shimfiɗar kenan. Na haka ya ce inna alhamdulillah, lallai godiya ta tabbata ga Allah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu, muna gode wa Allah kuma muna neman taimakon shi. Wa nastahdihi, muna ainihin neman shari'ar Allah. Wannan kalmar da ya shigar wa nastahdihi ba ta da asali, kamar yadda ya faɗi a ɗazu, duk abin da aka ya saba ma Qur'ani ko sunna sai a ainihin yarji da shi. Wannan na daga cikin ainihin wato abubuwan da gaskiya saboda Allah ba su da asali ainihin a cikin sunna. Kuma alhamdulillah an samu wasu daga cikin ƴan uwa sun ainihin yi mishi nasiha a kai, to sai dai wallahu a'lam, shin ko bata kai gare shi ba ne ko kuma ta kai gare shi yana ganin akwai wani ta'awili. Amma dai malaman hadisi sun tabbatar da cewa a cikin khutbatul haja ɗin nan wa nastahdihi bata ainihin zo tabbatacciya ba. Don haka mutane su san wannan. Ka karanta littafin khutbatul haja ta al-allamatul Albani da silsilar da'ifa mujalladin farko da kuma mujalladi ta ainihin farko a sahiha din insha Allah. Wa nastaghfiruhu, kuma muna roƙon ainihin gafara Allah.